Al'adar ita ce sayar da ayoyin Allah da wani ɗan tamani ƙalilan, wala tashtaru bi ayati samanan kalilan. Kada ku sayi wani abin jin daɗin duniya, wasu ‘yan kuɗi ƙalilan, ku sayar da ayoyina da su, wa iyaya fattaqun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona. Wanda jiya na gabatar da bayani duk da ƙurewar lokaci kan ra'ayoyin malamai kan wannan ayar, inda na yi bayani akan cewa malamai suna fassara wannan ayar da ainihin haramci ga karɓar kuɗi lokacin da kake karantar da wani ilimi na addini, wato kada ka bari a riƙa baka jinga ta karantarwarka, inda wasu malamai suke ganin halacci kamar yadda na yi bayani a jiya. Har na kawo misalin malaman da ke ganin haramci, na ce akwai Ibnu Shihabin az-Zuhri, akwai Abu Hanifa, sa'an nan akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, sa'an nan akwai Ishaq bin Rahawai, wanda yake malamin Imamul Bukhari ne, shi ya baiwa Bukhari shawaran ya rubuta Sahihul Bukhari. Bugu da ƙari akwai Abu Hatim Ar-Razi, shi ma yana da wannan ra'ayin. Na ce suna riƙe da hadisai masu yawa da suke hujja da su, waɗanda an samu hadisai ga sahabai 17 waɗanda ke nuna haramcin ka riƙi jinga a lokacin da kake karantar da littafin Allah. Inda na yi bayanin daga cikinsu akwai waɗanda sun inganta, akwai hadisan da ba su inganta ba. Sa'an nan na kawo ra'ayin malamai da suke ganin halacci, har nake tabbatar da cewa saboda yanayi na larura, to malamai suna iya su karɓi jinga ta karantarwa, saboda su samu hanyar da za su ci abinci, sa'an nan su tsayu da karantarwa da ainihin aiki na wajibi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma al'umma baki ɗaya. To sai gashi an ƙara tunatar da ni, na samu wani ɗan uwa daga cikin masu sauraren karatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi ya mishi rahama kan aikin da ya yi. Ya tunatar da ni cewa na ambaci hujjoji na hadisai game da haramci na karɓar jinga, amma kuma ban ambaci hadisai na halacci ba, tare da cewa akwai hadisan. To babu shakka akwai hadisai waɗanda ke nuna halacci, to sai dai bisa gaskiya idan aka fassara hadisan fassara mai kyau za a tarar da babu halacci a cikinsu, ba su karantar da wani halacci. Ka duba littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 5357, hadisi na 5737, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Abbas yake karantarwa, sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam sun sauka a cikin tafiya gun wasu mutane, a gurin wasu ruwa, ba mamaki ya kasance wani babban dam ne ko kuma ya kasance tafki ko wani gulbi. Sun sauka suna cikin hali na gajiya, gajiya ta tafiya, sa'an nan gashi ba su da wani guzuri. Mun san sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam yadda suka yi yaƙe-yaƙe, suka yi tafiye-tafiye wajen isar da saƙon Allah. Sun zagaya a ko'ina bisa doron ƙasa suna karantar da addini ba tare da suna da wani guzuri mai yawa ba. Babban guzurinsu shine tsoron Allah. To bisa wannan ƙa'idan sun sauka a gurin, suka tarar da akwai mutane gurin, sa'an nan ga su suna cikin wahala, sai suka nemi mutanen su taimaka musu da wani abu, wani guzuri, wani abu wanda za su ci, su karɓi baƙuncinsu. Mutanen nan suka ƙi, sahabai suka roƙa aka ƙi, suka roƙa aka ƙi, Daga ƙarshe dai suka bar ma Allah al'amari. Ana cikin haka sai ga kunama ta ciji ɗaya daga cikin manyan gari. An yi dukkanin irin nau'in maganin da ake yi ba a samu nasara ba. An yi dukkanin magunguna waɗanda suka sani, amma kuma ba a samu nasara ba. Sai wani ya ce, to bari mu je mu tambayi baƙin nan, ba mamaki cikinsu akwai mai wani magani. Sai aka tarar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye su, sai ɗaya daga cikinsu ya ce lalle shi yana da magani. To amma kuma ba zai yi wannan maganin ba sai an yi jinga da shi. Ya ce saboda mun neme ku, ku taimaka muna matsayinmu na matafiya, ku taimaka muna matsayinmu na baƙi gare ku kuka ƙi, don haka mu ma ba za mu yi muku ba sai mu yi jinga. Aka yi jinga, tumaki kaza za a bayar. Sa'an nan ya zo ya yi amfani da suratul Fatiha, ya yi amfani da suratul Fatiha, sai gashi Allah ya kawo sauƙin abin. Wannan mutumin ya miƙe kamar ba a taɓa ainihin cizon shi ba. Da yana kwakwance ya mimmiƙe, to yanzu kamar wanda yake ɗaure ne an kwance igiya an sake shi, sai kawai ya miƙe. Me aka karanta? Suratul Fatiha. Kun ji waɗanda suke da ƙarfin imani, musulmi na gari waɗanda da sun roƙa Allah Maɗaukakin sarki yakan karɓa. To sai aka ba su jingar, sai wasu suka ce, anya ko za mu iya jure mu karɓi jinga ga littafin Allah? Aiko ba a karɓar jinga ga littafin Allah, don haka bai kamata mu karɓa ba. Wasu suka ce lalle mu za mu karɓa. To a haka suka koma gida bancin kammala tafiyarsu, suka ambatan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru gare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna a haƙƙa ma aqastum alaihi ajran kitabullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas abin da ya fi cancantar a karɓi jinga gare shi shine littafin Allah. Wannan hadisin wasu malamai suka yi amfani da shi, suka ce ashe ko mai karantar da littafin Allah ya fi kowa cancantar ya amshi jinga. To sai dai malaman da ba su ɗauki wannan tafiyar ba, suka ce bisa gaskiya wannan hadisin ba yana karantar da a yi amfani da ƙur'ani wurin karantarwa ba sannan a karɓi jinga. Suka ce abin da gayar abin da ke ciki, idan akwai wata addu'a a cikin Alƙur'ani wadda ba karantarwa ce za ka yi ba, to ya halatta ka karɓi jinga. Amma idan karantarwa za ka yi fa, suka ce to sai a koma ma hadisin Ubada bin Samit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata mishi matuƙa. Wani lokaci ya karantar da wani sahabi Alƙur'ani, sai wannan sahabin ya ji cewa akwai haƙƙi sama gare shi na ya bashi wani abu matsayin jinga ta karantarwar da ya mishi. Sai je gida ya ɗauko mishi baka, wannan da ake halbi kwari da baka ko? Ya ce to gashi, na baka wannan saboda karantarwar da kai mini. Sai riƙo wannan bakan yana dubawa yana jujjuyawa yana cewa lalle ko akwai aiki. Tun da na riƙe irin wannan to akwai aiki, kafirai sun shiga uku. Ran da duk aka fita jihadi to lalle kafirai za su sha babu daɗi. Sai ya je ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bakar, ya ce ya Rasulallahi, ka ga na karantar da wani Alƙur'ani, duba ka ga irin abin arzikin da ya mini, duba ka ga irin abin da ya bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, ya ce man akaza ala ta'alimil Qur'ani kausan, duk wanda ya riƙi ko da baka ce cikin karantar da littafin Allah, to qalladahu Allahu kausan min nari yawmal qiyama.
To Allah zai rataya mishi baka ta wuta a yinin kiyama. Wannan hadisin Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shi ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, shine hadisi na 22,588. Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3399 da hadisi na 3416. Bugu da ƙari, Ibnu Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2157. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2277. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Suka ce to tunda ko akwai wannan hadisin, to yana nuna haramci ka ce za a riƙa bani kaza in karantar da littafin Allah. Wancan hadisin na Abdullahi bin Abbas sai a aje shi akan sababi na cewa hadisin yana magana ne game da wanda ya yi rukiya, ya yi addu'a da Alƙur'ani, ya halatta ya karɓi jinga, wanda ta ƙarƙashin shi, wanda ya rubuta maka Alƙur'ani ya cancanci ka biya shi. Bugu da ƙari, wanda ya ɗaukan maka Alƙur'ani ya tafiyan maka da shi daga gari zuwa gari, ba mamaki direban mota ne ko? Kaso ƙur'anai Kano ya ɗauko ya kawo maka, to ya halatta ya karɓi jinga. To amma ta'alimul Qur'ani fa suka ce bai halatta ba. Suka ce ai Allah madaukakin sarki ya ce tabi man la yas'alukum ajran wa hum muhsinuna ko wa hum muhtadun, cewa ku bi waɗanda ba su tambayar ku wata jinga, man la yas'alukum ajran, waɗanda ba su tambayar ku wata jinga a duk lokacin da suke karantar da ku Alƙur'ani, to wahum muhtadun, waɗannan mutanen su ne shiryayyu. Bugu da ƙari, akwai hadisin Ubayyu bin Ka'ab, ɗaya daga cikin manya-manyan makaranta Alƙur'ani a lokacin Annabi. Yana cikin huɗu ɗin nan da Annabi ya bar ma duniya su karantar da duniya. Ke na bar muku mutum huɗu, ko bayan mutuwa ta ku karanci Ƙur'ani ga hannunsu. Ya ce min Ibn Mas'udin, na farko shine Abdullahi bin Mas'ud, wa Ubayyin, ya ce na biyu shine Ubayyu, na uku ya ce wa Salim maula Abi Huzaifa, da wani bawa daga cikin bayi musulmi wanda ake kira Salim, wanda yake ‘yantaccen bawa ne na Abu Huzaifa, wa Mu'azin, da Mu'az ibn Jabal. Wani hadisi kuma ya ce arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Kowa ta al'ummar wanda kuma ya fi kowa riƙo ga addinin Allah a cikin al'ummata, ya ce Umaru. Sa'annan ya ce wa aqra'uhum Ubayyu, wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani cikin al'ummata shine Ubayyu. Wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal, shi ku wanda ya fi kowa sanin halal da haram a cikin al'ummata shine Mu'adh. Kun ga Qur'ani ne matuƙa ko? To wannan Ubayyu shi ma irin wannan ta faru gare shi, shi ma aka ba shi irin wannan kyautan ta ainihin baka, ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gwada ma Annabi, yana farin ciki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi in akhastaha akhasta qausan min nari, in ka riƙi wannan bakar to ka tabbata ka riƙi baka ta wuta, don haka je ka mayar da ita. Ya koma ya mayar da ita. Wannan hadisi Ibnu Majah ya zo da shi a littafin shi na Sunan, shine hadisi na 2158. Haka dai hadisan suke, suna da matuƙar yawa waɗanda ke nuna haramcin karɓa ɗin. Bugu da ƙari, malamai suna kafa hujja da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 2276, wanda shi ma a cikin shi ana ba da labari ne na an yi ruƙiyya, an yi tawada da Alƙur'ani mai girma, an karɓi jinga.
Wanda shi ma babu shakka zai tsaya a matsayin hadisin Abdullahi bin Abbas. Bugu da ƙari, akwai hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, wanda yake ba da labarin an yi ainihin sadaki na mace da ayan Alƙur'ani. Wata mata ce ta zo ta cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban shi, sai ta ce, "Ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inni wahabtu nafsi laka, na bayar da kaina aure gare ka, na bayar da kaina kyauta gare ka, ya Rasulallah." Kun ga matan musulmi ko? Ta fito saboda addini, irin yadda musulunci ke burge ta, ta ce ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga sun saba ma matan yau ko? Domin ku in dai ba kuɗi ke gare ka ba, akwai yadda za a yi ta nemi aurenka? Kun ga bayyiwa, duk yanda ku duba ma'abuci Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna lillahi ahalina fin nasi." Allah yana da wata jama'a, yana da wani iyali a cikin mutane. Su wane ne? Ya ce, "Ahalul Ƙur'ani, ma'abuta Ƙur'ani, hum ahalullahi, su ne iyalan Ubangiji, wa khassatuhu, kuma su ne keɓantaccen mutane ne." Mahaddaci Ƙur'ani a yinin kiyama, in an je aljanna, da yake aljannar mataki-mataki ce, za a ce karanta Alƙur'ani, da duk ya karanta wata aya sai a bashi mataki na sama, har sai inda har da ta tsaya, nan ne ƙarshen matakin shi a cikin aljanna. To amma yanzu sai a ce ga wani babban Alaramma, ga wani babban mai kuɗi ɗan kasuwa, sun zo neman mata, ya kuka gani? Kuna ganin duk da Sheikh Abdulqayyum Alaramma sai bare ya samu mata. Ta wannan matar ta tsayu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, na bayar da kaina gare ka." Faqamat qiyaman tawilan, ta tsayu tsayuwa mai tsawo, Annabi bai ce mata komai ba. Wata ruwayan kuma Annabi ya tadda kai ya dube ta, ya ga bata yi mishi ba, sai ya saukar da kan shi, bai ce mata komai ba. Sahabai na zaune, ashe akwai wanda ya tsima, ba mamaki ya daɗe yana son ta ko? To tunda ta bayar da kanta ga Annabi, Annabi bai aura ba, sai ya miƙe tsaye ce, "Ya Rasulallahi, ka auren mini ita, zawwajniha in lam takul laka biha haja. In baka da wata buƙata ga aurenta, ni ina so, ya Rasulullahi, auren min ita." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Shin ko kana da wani abu da za ka iya sadakinta da shi?" Sai ce, "Ya Rasulallahi, ma indi illa izari haza. Wallahi talaka nake, ban da komai face mayafin nan da ke ga jikina, idan na cire shi zan tuɓe tsirara. A duniya shi kaɗai na mallaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faltamis shay'an, je ka nemi wani abu dai ka kawo." Ya je ya nema, ya nema, ya nema, bai samu ba, ya dawo ya ce, "Ya Rasulullahi, ban samu komi ba." Annabi ya ce, "Faltamis walau khataman min hadidi, duk ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka je ka kawo, sai ya kasance sadaki gare ka." Ya je ya nemi zoben na bakin ƙarfe, wanda yana da wahala ya kai ₦20 ko? Zoben bakin ƙarfe, ya je ya nema bai samu ba. Ya dawo ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi ban samu komai ba." Sai Annabi ya ce, "Hallaka min alqur'ani min shay'in? Shin ko kana da wani abu da ka haddace daga Alqur'ani?" To sahabiyan Annabi ne, ba su da aiki dare da rana face tilawan Alqur'ani da darasin sunna. Sai ce, "Na'am, ya Rasulullahi, akwai Ma'i sura kaza wa sura kaza. Ya ce, ai ina da surori sura kaza da sura kaza. Ya ambaci yawan surorin da ke gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni qad ankahtuka ha bima ma'aka min alqur'ani. Ya ce, tabbas na auren ma ita da abin da kake da shi na alqur'ani. To shine masu ƙoƙarin su yi hujja da wannan hadisin. Suka ce, ai kowa ya san da kuɗi ake sadaki ko? To kenan alƙur'ani ya zama makwahin kuɗi a wurin sadaki. Tunda ko haka ne, ashe kenan ana iya karantar da mutum alƙur'ani a karɓi jinga ga hannun shi. Ina fatar kun fahimci abin da ake nufi. Tunda sadaki da kuɗi ake yin shi, to makin kuɗinta na sadaki, to sai an ka ce ya karantar da ita. Kenan karantarwar tana matsayin kuɗin sadaki, kenan ana karantarwa a karɓi kuɗi. To a bisa gaskiya shi ma wannan ta'awilin ya yi tsawo da yawa, da fatar an fahimci wannan. Mafi kyawun magana shine asali shine haramci. Da akwai hukuma wadda take cikakken musulunci, to da ba shakka za ta iya ɗaukar nauyin malamai ta jiyar da su daɗi sama ga duk wani wanda yake ƙarƙashinta. To kasancewar mu cikin hali na demokuraɗiyya, aƙida ta Turai ko, ya sa ba mu samu wannan ba. Sa'an nan Allah ya ce a riƙa ba malamai, a riƙa taimaka musu, har ya ce jahili yana hangen su kamar mawadata, domin me? Sun ƙi zuwa garkan kowa roƙo, suna nan a ƙofofin gidajensu suna ta karantarwa dare da rana. Ba su nuna rashin su ba, su kai ƙaran Allah zuwa ga wani bawa ba. To sai jahili ya riƙa ɗaukar mawadata ne, ya ce ai babu wanda ya kai kuɗin malamai yanzu. To sai Allah ya ce mishi jahili, la haula wala quwwata illa billah. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu cewa ashe yana halatta a karɓi jingar bisa ga lalura. Da fatar an fahimci wannan. Duk da baitotan da na karanto muna jiya waɗanda suke cikin alfiya ta Imamul Iraqi sun tabbatar da haka. Malaman da ke ganin halacci suna ganin halacci ne saboda larura. Wa man rawa bi ujratin lam yaqbali Ishaq war Razi wa Ibn Hanbali wa huwa shabihu ujratil Qur'ani yahrimu min muru'atil insani. Lakin Abul Fadli Nu'aymu akhas tara husan fa inna baz shuglan bihil kasba. Yace ta to a taƙaice dai abin da yake cikin baitin shine Imamu Ahmad da Abu Hatim Ar-Razi da Ishaq bin Rahuwai ba su yarda da karɓar jinga ba ko? To sai dai kuma an samu wasu malamai irin su Abu Nu'aym al-Asbahani wanda ya littafin Hilyatul Auliya. Haka ma an samu wani malami da ake kira Abu Ishaqa. Sun yi fatawa ta cewa za ka iya karɓawa, musamman inna bas in malami ya watsar da alkasba sana'a shugulan bihi saboda shagaltuwa da yin karatu da karantar da shi. Ya ce to ka tausasa ma irin wannan malamin. To kun ga ala ayyi halin ni ina bisa ra'ayi na cewa ya halatta su karɓa saboda akwai lalura wadda ta halatta musu su karɓa ɗin. Da fatar an fahimci wannan. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu makarantun nan da ake karantar da mu Alƙur'ani albarka, ya wadatar da malamanmu, ya kame mu da su daga yawon bara ko kuma roƙo. Allah ya taimake mu.